Magana kenan da malamai ke faɗi, haƙurin nan da Annabi san ya ce a yi, domin ya sha faruwa a da. Kaga Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi lokacin da yake gwamna a Iraki, Abdulmalik bin Marwan yana shugaban ƙasa, ya naɗa shi. Tun da ya naɗa shi, shi Hajjaju zalimi ne, azzalimi ne, mahukunci azzalimi, haka nan malaman sunna suka siffanta shi. Kashe mutane ko yaya baya damuwa shi, sai ce ku je ku kawo mun kan shi, kuma haka za a riko gashin mutum a kawo fada. Har sahabin annabi ma ya sa an kashe, an rataye shi kan bishiya. Shi baya tsoron kashe kowa. To wannan zamani da ya yi, sai aka samu wani Abdurrahman bin Ash'as ya riƙa ƙoƙarin motsa mutane, ku zo mu je mu kwato haƙƙinmu daga wannan mutum da ya gallabe mu, ya hana mu sakat. Ya ɗibo jama'a aka tafi, amma sojojin Hajjaj da sauransu duk suka gama da su, ya gudu, aka bi shi maɓuyan shi, aka kamo shi, aka sa shi cikin kaca. Ya ce a kawo mai shi da rai, yana so a kawo mai shi da rai. Kuma ya san in dai aka kawo shi, yanka shi, kwantar da shi zai yanka shi kamar rago a gaban kowa. An haɗa zango a hanya, an kwana a wani gini sama, aka hau aka kwana, da safe a ci gaba da tafiya. Cikin daren nan kawai ya rikito da kacan hannun shi da wanda suke riƙe da shi, duk ya kunan bakin wake, ya kashe kanshi, ya kashe su. Kaga irin wannan hanyar da daddiya ce wacce ba ta ba da natija. Bai yi nasara ba, bai je ko ina ba, nan aka gama da shi. Haka nan al'amarin yake ta maimaita kanshi zamanin shugabanci daban-daban, wanda su masu taso su ce za su yi kaza. Zamanin Usman bin Affan ma sun yi kafin Hajjaj. Suka ce Usman bin Affan, suka kawo zunuban shi a yadda suka ce da yawa su ba su yarda da mulkin shi ba. Ƙarƙashin wannan Abdullahi dan Saba aka je gari gari aka haɗa matasa aka taho, har dai ya kai ga sun kashe Usman bin Affan din, sun yi nasarar kashe shi a yadda suke gani. Amma mulki ya zamo abin nan, musulmi suka shiga cikin wani irin tashin hankali wanda aka kasa samun kwanciyar hankali. Sai suka dawo suna kashe junansu. Wannan su ce Aliyun ma yanzu ya kafarta, da sun yarda da mulkin shi, suka ce a kashe shi, a kashe Muawiya da ya ki sauka daga gwamnan Syria, ya bar ma gwamnan Aliyu ya zo ya jagoranci mutane, shi ma a kashe shi. A kashe kuma gwamnan Misra wanda shine Amr bin al-As, wanda shine kuma mai kintsa siyasa da tsare-tsare ga Muawiya. Cewa ukun nan duk aka kashe su, su ne fitinan ƙasar musulmi. Suka shirya irin nan juma'an ƙarshen wata da sallar asuba suke so a zartar ma kowa cikinsu. Suka koyi wanda suka yi nasara kawai kashe Aliyu bin Abi Talib. Ya fito zai je sallar asuba, suka wurge shi da wuƙa, suka kashe shi, suka fasa mai kai. Wanda ya tafi kashe Ali Muawiya aka kama shi, domin jami'an tsaro na da ƙarfi, suka kama shi a Syria kafin ya kai ga haka. Wanda ya tafi kashe Amr bin al-As a Misra, shi kuma ya kashe na'ibin shi. Ranar shi ba shi ya fito sallah ba. A rana guda ɗin suka yi wannan. An daɗe irin wannan tsare-tsaren matasa na yin shi, amma bai kawo natija, bai kawo natija. Shi yasa ake so ka kasance tare da jama'a. Irin wannan warewa a ce za a je a shirya wani abu, za a yi kaza, an daɗe ana yi. Ko a Misiran da kake magana, ai sun sha shiryawa su Islambuli, gashi za a je yanzu gaba ɗaya a kashe shugaban ƙasa lokacin na jan Anwar Sadat da mataimakin shi wannan na baya Mubarak, a kashe shi lokaci guda kawai, a ƙwace mulki, ai kaza, ana faratin ban girma, ana zuwa kawai suka buɗe arshashi aka canza al'amari, suka samu kashe shi. Amma kuma sai wanda ya fi shi sharri ya hau, sai abin ya zama kuma ƙasar ta dame, aka kama su aka je aka kashe. Wannan tunanin matasa sun daɗe suna yin shi, ba yau ba ne. Shi yasa ake cewa ku kasance tare da malaman sunna kowane lokaci, kar a saurari irin matasa masu irin wannan afkar, ba su kawo natija ko kaɗan. Tarihi ne ke ta maimaita kanshi a kowane zamani. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi yake cewa kullama zahara minhum qarnun quti'a. Duk zamani sai sun tada irin wannan fitinar tasu. Duk sanda ƙahonsu ya leko sai a yanke shi, duk sanda ƙahonsu ya leko a yanke shi. Don haka shi yasa kullum a yi ƙoƙari a lazumci sunna. Sai ka ga sunna ba irin wannan hanyar khawarij ba ne na ɗaukan makami da kashe-kashen nan. Tana inkarin irin wannan tunanin saboda bai ba da natija. An gwada ba ɗaya ba, ba biyu ba, bai kawo riba. Don haka ba shi ba ne abin yi. Abin yi Karatun nan da ake gudun shi shine abin yi, domin yanzu in aka san shi, ni na canza, kai ka canza, su suka canza, shi kenan sai ga sababbin mutane na fitowa. To kuma yadda kuke haka ake shugabantar mu. Idan mun zama masu gaskiya da riƙon amana da faɗin gaskiya da rashin rashawa da menene, komai namu akan sunna, to ba ma zai yiwu wanda yake ɗan rashawa, ɗan cin amana iya mulkin mu ba. Dan za mu yi mashi tauri, ba zai iya tafi da waɗanda zai ga waɗannan mutanen, ba zai iya ba kawai. Yadda muke haka shugaban mu yake. Amma in aka ce an samu shugaba na ƙwarai, mu kuma ba na ƙwarai ba, kawai hawan jini ne za mu tara mai yanzu. Don juya mutum na da wuya. A lokacin da Umar Abdulaziz ya hau kalifanci, dan shi ya ce, ya kake sanyi sanyin zartar da al'amura, lokaci ya yi na gyara. Umar Abdulaziz ya ce, ba fa haka mulki yake ba. Kaga wanda ya halicci mutane ma ba rana ɗaya sa musu doka ba, sai da zai hana su shan giya sai da ya bi mataki uku, hankali hankali har aka yayi. To balle ni da ni ma ɗaya daga cikinsu ne, ba zan iya sa musu doka ba. In na sa musu rana ɗaya, za su ajiye min ita rana ɗaya. Haka ya gaya ma ɗan shi. Don haka shugaba na ƙwarai da mutane da ba na ƙwarai ba, haka zai ta wahala. Har gara mutane na ƙwarai, shugaban ba na ƙwarai ba, sai shi ya zama shi yake ta wahala, ba zai iya juya su ba. Su ne suke tafiya, rayuwar sananna ce, ana tafiya kan ma'aruf. To shi yasa ta karatu ne za a samar da irin wannan al'umma wanda kowa zai zamo mai gaskiya. An san ka kaifi ɗaya ne, babu rashin gaskiya. To da haka da haka da haka da haka sai ka ga mutane sun tsi. Wani yana bani labarin wasu gidajen mai a garin Kaduna, su ba su yarda ka zo ka wuce ba, ka je ka fada, kowa ya kai sai ka bi layi. Mai mulki ma in ya zo sai ya bi layi. Misali, an san ka kaifin ka ɗaya kenan kai. In haka kuke ku mutanen garin, to ko ma wa zai shugabance ku, haka zai haƙura ya bi ku, haka zai haƙura. Don in ma ya ce zai je da ƙarfi, kowa zai dare mai. Shi yasa annabin Allah Yusuf da ya samu sarautar Misra, cikin abubuwan da yake faɗi ya ce haka nan abin yake fi dinil malik, wato haka nan al'amarin yake a gari, haka ake tafiya. Canji ba zai yiwu cikin dare guda ba ka iya canza mutane, ko kai ne sarki. Sai dole kai haƙuri, kana sarkin amma dokokin mutane ke hukunta ka. Don yanzu mu ɗauki sarki ɗin kawai ma, ba ma mai shugabancin ƙasa ba ko jiha. Ai zai yi wuya kana sarauta cikin arewa ka fito da singileti ka zauna a fada. Fadawan ma ba za su baka ba, ma zai yiwu ba. Ashe dokokin mutane ke hukunta shi, shi ba zai iya dan yana sarki ya ce yadda na ga dama zan yi. Yau kot na ga daman sawa haka zan sa in zo in zauna. Ba zai yi ba. Dole sai dokan da mutanen suka yadda haka zai sa musu kaya irin wannan ya zo ya zauna. To haka nan canji yake ga mutane, abin da suka ginu kai yana da wuya dama su abin da shi sa annabawa suka wahala. To su kuma waɗannan matasan annabi ya siffanta su da sufaha wa ahla, masu wawan mafarki. Su a dare ɗaya suke so su canza, ba zai yi ba. Shi yasa ba a bin irin hanyar su, sai dai a dawo hanyar karatu, ta nan za a kai wurin in Allah ya kai mu. Eh, Allah sa mu dace. To abin da muka karanta daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan.